Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Hasken fitilan motar da aka dalla musu ne ya sa lokaci ɗaya suka lumshe idanunsu a tare. Ta ɗauki daƙiƙa 15 kafin ta dawo hayyacinta. Cikin sauri ta miƙe tsaye ta koma BQ. Tana kare fuskanta da hannunta saboda hasken fitilan motan wanda ya mata yawa. Tafiya take kamar za ta faɗi, gabanta sai bugawa yake da ƙarfi. Da kallo Haidar ya bi ta har ta shige, sannan ya juya yana kallon motar wacce ta haska shi. Sam gabansa bai faɗi ba, da a ce motar daga gate ta fito shine zai sa gabansa ya faɗi ya yi tunanin ko Hajiya ce. Yanzu baya tabbacin ko waye ne, don baya tunanin Elefant zai iya masa wannan wulakancin. Don sama wa kansa ansa ya sa ya nufi gurin kai tsaye, yana kare fuskansa daga hasken motan. Buɗe ya tarar da motan. Maryam tana zaune a direba seat tana kallon sa. Kallonta ya tsaya yi na ɗan lokaci kafin ya ɗauke kansa ya ce, "Me yasa zaki haska mu?" Bata ba sa amsa ba, sai da ya sake mata tambayar. "Me yasa baka so a haska ka?" "Saboda mugun abin da nake aikatawa." Ta san bakar magana ya soka mata, kamar yadda ita ma ta yi masa tambayar renin wayo. Murmushi mai cike da takaici ta yi. "Ka yi haƙuri, ba na nufin wani abun. Ni ma ba wani abun nake nufi ba." Juyawa ya yi, fiskansa babu yabo, ba fallasa ya shige motansa. Kamar marar lafiya haka ya shigo gidan. A motar ma ya jima a zaune, sannan ya fito ya soma tafiya, kamar wanda ba shi da laka a jikinsa. Har yayi kamar zai shiga fat ɗin Hajiya sai kuma ya fasa ya shige fat ɗinsa. Wanka ya yi, ya canja kayan jikinsa zuwa kayan bacci. Ya dawo falo ya zauna. Bai jima da zama ba ya sake komawa ɗakin. Wayarsa ya ɗauka ya danna wa Salim kira. Bugu biyu zuwa uku ya ɗauka. "Ya aka yi ne kira cikin dare haka?" Haidar ya amsa daga ɗayan ɓangaren. "10 fa bata yi ba shine kiran dare? To ai a wajenka yanzu dare ne. Kana ina ne? Ina ruwanka da inda nake? Me kake so ne? Ka zo gidana, ina so za mu yi magana ne. Ta me kenan? Idan ka zo za ka ji." Bai jira abin da zai ce ba ya kashe wayansa, ya mayar da ita mazauninta. Saman gadon ya hau da zimin kwantawa, sai ya ji kamar ana buga ƙofa. Saukowa ya nufo falon, a tunaninsa Salim ne. Sai dai yana buɗewa ya ga Khadija riƙe da kofin shayi. Tsayawa yana kallon ta, ya san ɗayan biyu ne ya kawo ta, ko dai roƙon ƙiri ko kuma neman a sani. "Ya, barka da dare." Cikin girmamawa ta gaishe shi har da ɗan risinawa. "Lafiya ƙalau, ya aka yi?" "Ya, na kawo maka shayi ne. Yau baka je karɓan shayinka na dare ba, shine na kawo maka." Hannu ya miƙa zai karɓa, sai ta yi saurin janyewa tana murmushi. "A'a yaya, ka bari in kai maka ciki mana." Har yayi kaman ya hana ta, sai kuma wata zuciya ta hana shi, dan kawai ya ga iya gudun ruwanta. Ƙara wangale kofan yayi, sai ta raba ta gefensa ta shige cikin falon. Tsayawa yayi a gurin yana jiran ta ajiye shayin ta fito. Sai ya ga ta nemi guri ta zauna. Ta ma ki ta kalli kofan balle su haɗa ido. "Ke!" Juyawa ta yi ta kalle shi. "Me ke jira?" "Wata magana nake so mu yi da kai yaya." "Za mu yi da safe, ta so ki fice." Bata fiska ta yi kamar ta fasa masa kuka. "Dan Allah dai yaya ka bari mu yi magana yanzu. Da safe makaranta nake zuwa, kai kuma aiki, babu time da safe." Rufe kofan yayi, ya zo ya zauna a kujerar da yake facing ɗinta. "Faɗi, ina jinki." Shayin ta ɗauka ta miƙa masa. Bayan ya karɓa ta ce, "Yaya, na ga kamar wani abu yana damunka kuma baka so ka faɗa wa Hajiya. Ni ‘yar uwarka ce, za ka iya faɗa min?" Murmushi yayi ya soma kurɓan shayin. "Kina da son gulma Khadija, ni babu abin da yake damuna. Za ka iya ɓoye ma wasu, amma ban da ni yaya. Ka san dai ba haka na saba ganin ka ba. Ko dai don hukuncin da su Abba suka yanke ne ya sa ka shiga wannan yanayi." A zahiri yana son Khadija sosai a cikin ƙannensa, don itan mai damuwa ce da damuwansa kuma tana kula da al'amuransa. Yakan kuma yaba da hankalinta da nutsuwanta, duk da wani lokacin tana masa kwaɓa. A can baya har sirri yana yi da ita, ba ta taɓa faɗa wa kowa wannan sirrin nasa ko da wasa. Sai dai wannan ya sha bamban, baya ji zai iya faɗa mata abin da yake damunsa da ma wanda zai dame sa a nan gaba.
Babu komai Khadija, babu abin da yake damuna. Akwai yaya, baka son faɗa min ne, amma ko jikinka ya canja, yanayinka ya canja, kamar ba kai ba, ka canja gaba ɗayanka. Dan Allah ka faɗa min ko ma menene, na maka alƙawari ba zan faɗa wa kowa ba. Lumshe ido yayi ya buɗe. Faɗa miki shi ba shi da wani amfani tunda ba magani zaki mun ba. Wataƙila zan iya taya ka da addu'a yaya. Wataƙila akwai shawarar da zan baka wanda kai ka kasa samunta. Tashi yayi tsaye, ya sa hannunsa a cikin aljihunsa. Zan yi tunani a kai, idan na ga ya cancanci na faɗa miki, zan faɗa miki. Haba ya Haidar, yanzu tsakanina da ka ‘yar uwarka har sai ka yi tunani bayan ka san halina? Wallahi yaya ba zan faɗa wa kowa ba, ko ma menene. Al'amarin ne mai girma ne Khadija, ina tsoron abin da zai je ya dawo. Babu abin da zai je ya dawo yaya, duk abin da ya tafi, ya tafi kenan babu dawowa. Dan Allah ka faɗa min yaya. Komawa yayi ya zauna, ya daɗe yana nazari kafin ya soma bata labarin Khadijatu da duk abin da ya haɗa su har abin da ya faru da kuma abin da ya aikata. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, ta razana sosai da jin abin da yayin nata ya sa aka aikata. San ma zuciyarta ta ƙi yadda. Wannan ba halinka ba ne yaya. Me yasa kai? Ni ma ban sani ba. Ban sani ba Khadija. Idona ya rufe a wancan lokacin kaman ba ni ba. Hannu ya sa ya rufe fiskansa saboda hawaye wayanda suka cika masa idanu. Ita kam barin nata ta yi suka zubo. Tausayin ɗan uwan nata ya kama ta. Gabansa da bayansa ta san ba halinsa ba ne ba. Da a ce wani ne ya zo ya faɗa mata da ta ƙaryata shi. Tasowa ta yi ta dawo kusa da shi ta dafa shi. Har lokacin fiskansa a rufe. Da ƙyar hawaye suka tsaya mata ta soma magana. Yaya, ba wanda zai ji wannan magana. Ba zan faɗa wa kowa ba ko? Ɗagowa ya kalle ta da fiskansa abin tausayi. Ban sani ba Khadija, ban sani ba, amma ina so na nemi yafiyar Khadijatu. Sannan kuma ina son sanin ya alaƙata take da Ubangijina. Girgiza masa kai ta yi cikin tashin hankali. Za ta yi magana, Salim ya turo ƙofar falon ya shigo. Share hawayen da ta yi, guri ya nema ya zauna yana kallon Haidar. Allah Allah take kar ya gano abin da bata san ya ji ba. Hasali ma ya san komai tunda da shi aka yi. Maganar da ya so yi ne ya sa Haidar ya ɗago ya kalle shi. Lamido, kana bani mamaki. Kana nufin zuwa za ka yi ka ce ma Khadijatu kai ka kashe mata kakanta kana son ta yafe maka? Ko kuma zuwa za ka yi kotu ka ce ka yi kisan kai ka zo ne a yanke ma hukunci? Ko kuma me kake nufi ne? Sai a lokacin hawaye suka zubo masa. Duk yanda ya so ya jure kasawa yayi har sai da ya fashe da kuka. Daga Khadija har Salim sai jikinsu yayi sanyi. Ita ma Khadija kukan take rerawa a hankali. Salim ne kawai ya iya jimrewa. Daman an ce duk wanda baya ɗaukan shawara da mai fushi suna tare da nadama. To yanzu me abun yi? Bayan ya share hawayensa ne yayi wannan magana. Khadija ce ta so mai yin magana. Yaya, kar ka faɗa mata, sannan kuma kar ka faɗa wa kowa. Mu bar wannan maganan a tsakaninmu. Sannan yaya, ka yi ta kyautata mata ta yadda ba za ta iya rayuwa babu kai ba. Ko da kuwa ta ji za ta iya yafe maka. Ba za ta iya yafe min ba Khadija. Na saka ta a cikin wani irin rayuwa, rayuwa mai wahala. Za ta iya yaya, idan ta rufe ido ta hango ka a matsayin mijinta, kuma mutumin da ya ba wa rayuwanta gudumawa, gudumawa mai girma. Salim ya ce, No, wannan ba mafita ba ce ba. Aurenta babu abin da zai ƙara sai taɓewan abubuwa. Dan ka san Hajiya ba bari za ta yi ka aure ta ba. Sannan ina tunanin idan Elephant ya ji labarin cewa za ka aure ta zai iya tona maka asiri. Ya sani ne? Khadija ta tambaya. Ya sani, ba yaransa ne suka aikata ba? Shiru ta yi tana tunani sai dai bata ce komai ba. Haidar ya shafa fuskansa yana faɗin. Idan na tsira a nan, ba zan tsira a gaban Allah ba. Da kunyan lahira, gara kunyan duniya, babu wanda zai fanshe ni. Salim ya amsa da, baka da tabbacin cewa kai ne ka aikata Lamido. Ka san Elephant shegen mutum ne, babu abin da ba zai iya yi ba. Shi ɗin ma ban da tabbacin shi ne, ko da kuma shi ne, ai laifina ne Salim. Khadija ta riƙe hannunsa. Mu bar dai wannan maganan yanzu, mu yi abin da zai fidda mu. Ya, ni ma abin da nake gani kenan. Haidar ya kalli Salim. Ban san me zan mata ba. Ban san wani irin gudumawa zan ba wa rayuwanta ba. Yanzu a halin da ake ciki, tarbiyyanta ma neman lalacewa take. Sai da Salim ya numfasa sannan ya ce, akwai wata makaranta a Las Vegas. Makarantar tana da kyau sosai, kuma suna ɗauka daga junior har secondary school zuwa SS. Kai, hatta jami'a akwai a cikin makarantar. Amma kowa part ɗinsa daban. Me zai hana ita ma ka kai ta can ɗin? No, a nan ɗin ma ya aka ƙare balle ƙasan Turawa. Kuma ka santa da fitina ba za ta yadda a ce ta je ba. Beside, inna ma za ta ga kamar sai da ta zanye. Wata bazawarar dariya Salim ya yi. To kai tsaye za ka je ka ce musu makaranta za ka kai ta? Dole ai sai ta yadda su ma sun yadda.
Za ka bi ne ta hannun Maryam da kuma Momi sai ka fahimtar da ita. Sannan idan ba haka ba, faɗa min, kai me kake tunanin za ka iya yi a kai? Haidar, matuƙar fa za ta zauna a gidan nan, Elephant yana ganin ta, abubuwa da yawa sai sun faru, musamman idan ta ƙara wayo, ta ƙara gogewa. Amma idan ka kai ta can, ta yi nisa da shi, za ta yi nisa da kowa, ta yi rayuwanta yadda take so. Kuma kaga Elephant dole zai ƙyale ta. Sannan za ta manta da wancan shafin na rayuwanta. Komai nata zai canja, za ta samu karatu mai kyau, za ta amsa sunanta Khadija. Kaga kenan ko da wannan dole za ta yi alfahari da kai. To yayi kyau, zan yi tunani a kai, ina buƙatar na kasance ni ɗaya. Yana faɗan hakan ya jingina da kujera ya lumshe idonsa. Taɓe baki Salim yayi ya tashi yana faɗin. Dama ni ma ba jimawa zan yi ba, akwai inda zan je. Khadija kam ta so tsayawa, amma ganin yanayin yayan nata yasa ita ma ta tashi ta fice. Tara da wani abu ya shiga faɗin Hajiya. Daga ita sai Khadija da Salimat ne kawai a falon. Cikin girmamawa ya gaishe ta. Khadija ta haɗo masa shayi, kaɗan ya kurɓa ya tashi. Cikin wani irin kalan yanayi ya bar falon. Ita kanta Hajiya ta lura da yanayin ɗan nata, sam ya canja kamar ba shi ba. Kamar akwai abin da yake damun Lamido, na ga yanayinsa ya canja har ya yi rama kuma ya rage cin abinci. Taɓe baki Khadija ta yi sanan ta ce, To Hajiya, idan har abin ya dame ki sai ki sa masa mafita. Ɗanki ne fa, kamata ya a ce kin zauna da shi kin ji damuwansa, amma ke babu ruwanki, kawai dai ku taku rayuwar kuka saka a gaba. Au, rashin kunya zaki mun? ‘Yar banza? Ki har kin isa ki faɗa min yadda zan yi? Ka ji min rainin wayo? Babu rainin wayo sai gaskiya Hajiya. Haba Hajiya, ta ya za a ce kana da ɗa, amma babu ruwanka da damuwarsa? Ai musulunci ma bai ce haka ba. Mu ma fa muna da hakki a kanku. Salima ta kai mata duka. Ka ji min yarinya da lalata? Uban waye danne muku hakkin naku? Da a ce Hajiya ta bar shi, ya nemi matan da yake so, da duk bai faɗa wannan halin ba. Da a ce bata saka dogon buri a rayuwarsa da tamu ba, da tamu rayuwar ma bata zama haka ba. Hajiya, ya Haidar namiji ne ba mace ba. Don me za a dage dole sai ya auri 'yar mai kuɗi? Idonta tab da hawaye ta karasa maganan. Wani dogon tsaki Hajiya ta ja tana zaginta. Iskancin banza, wawiya kawai. Ke yanzu rabon da kiga irin wannan rayuwa. Baki san yanzu auren ƙwarya ta bi ƙwarya ake yi ba? Don me zan bar shi ya aro mana yarinyar da ƴan uwanta za su zo su rinka mana zirga-zirga a cikin gida. Suna neman kullum idan mun cire tufafi mu ɗauka mu ba su. Idan biki ne su bi abinci suna yayyaka kamar wasu awaki. Akan me? Idan ke baki da hankali mu muna da shi. Gata muke nema muku ba kwa gani, kuma za ku gane sai nan gaba. Amma matuƙar ina raye, Lamido ba zai auro min ƴar rabbana ba ni ba, sai dai ƴar Allah ƙaro. A nan Salima ta ɗaura da nata. Ita dai Khadija banda kuka babu abin da take yi, tana tausayin halin da yayin nata yake ciki. Yana shiga haraban gidan, yayi fakin sai ya hango ta. Ta fito daga gate, sanye da doguwar riga, ta lulluɓe kanta da gelinta. Bai fito ba, ita kuma bata lura da shi ba, har ta kai bakin kofan falo, gurin da Elephant da Maryam suke tsaye. Maryam ce idanta yake kan motan. Elephant kan ko da ya ga yayi fakin bai kalla ba, ba wai kuma don bai gansa ba, sai yayi kaman bai gansa ba. Tunda suna tsaye a gurin ya shigo da motan. Da hannu biyu ta miƙa Maryam katin. Gashi ya Maryam. Da murmushi ta amsa. Yawwa ‘yar gidan albarka. Da gangan Elephant ya miƙa hannu ya ja mata hanci yana murmushi. Kin yi kyau ‘yar gidan ya Maryam. Dan murmushi Khadijatu ta yi, ta kalle shi ta noƙe kanta. Maryam ta ɗan taɓe baki ta ce, Ai ba ni kaɗai ba, har da kai John. Don zuwanta gidan nan kwata-kwata ta canja ka kamar ba kai ba. Ai dole ce ta sa na canja. Kin ga ita bata saba da ganin irin wa'innan ɗabi'un ba. To idan ina haka sai ta ɗauke ni ƙaramin mutum. Beside, kin san kowa da irin talent nasa, ita kuma irin nata fawon kenan. Ina jin dai akwai abin da ta min, don ba banza ta bar ni ba. Don ni kaina ina mamakin haka. Haka kawai na canja lokaci ɗaya saboda ƙaramin yarinya. Gashi kullum sai ƙara ban tausayi take. Da gangan Elephant ya yi haka, don kawai ya san idon Haidar yana kansu, kuma ya san baya son yana ganinsa da jodo. Maryam dai sai kallonsa take yi cikin jin daɗi na sauyin rayuwa wanda yayan nata ya samu, sai ya zame mata tamkar ita ce ta samu wannan. Saboda yanzu ya rage wa momin nasa abubuwa, musamman ma har da ita kanta. Hakan kuma ba ƙaramin sa ta farin ciki yake ba. Dingel ya kira ta da sunan da zuciyarsa ya raɗa mata yanzu, wanda shi kansa bai sani ba sai yanzu. Jikinta ne ya bata ita ya kira da wannan suna, duk da ba sunanta ba ne ba, don bata san tana da wannan suna ba. Ɗago kai ta yi suka haɗa ido, sai ta yi sauri ta mayar da kanta ƙasa. Tsuke baki ya yi sannan ya ce, Ba ki daina wannan noƙe-noƙen ba ko? Sai dukkansu suka saka dariya, har ita uwar bikin.
Duk abin da suke Haidar yana cikin mota kamar wanda aka dasa shi yana kallon su. Haka kawai sai ya ji ransa ya ɓaci. Duk da ba wani abun ya ga elephant ɗin yana mata ba, amma ya ji babu daɗi ganin suna magana haƙwara a waje. Sai a lokacin ya buɗe mota ya fito. Tana ganin sa ta nufi inda yake cikin fara'arta, amma sai ta ga ya haɗe mata fiska ya nufi BQ. Murmushi elephant ya yi ya nufi fat ɗinsa. Maryam kuma ta juya ta koma ciki. Yana shiga ya ga inna bata nan sai ya juyo. Ita kuma Khadija tana shiga kenan suka ci karo. Ita kan bata damu da fishin da yake ba, sai ta gaishe shi cikin fara'arta. Sanda zuwa, ina kwana? Sai da yayi kamar kar ya amsa mata, sai kuma ya nemi dalilin fishin nasa ya rasa. A dole ya sakar mata fuska, sai dai a zuciyarsa yana jin abin da yake jin ɗazun har yanzu bai sauya ba. Ban san inda yake ba, da kika tashi ina kika baro shi? Dariya ta yi, dariyan da shi kansa sai da ya burge shi. Yana can saman katifata. To je ki ɗauko. Bata ce komai ba, murmushi ya yi mata, ita ma ta maida masa tana masa kallon tsaf. Baƙin jeans ne a jikinsa sai baƙar riga, sai ya saka baƙaƙen takalma. Farin fatan jikinsa ya ƙara fita. Daman abu baƙi yana wa farin mutum kyau. Kai kyau. Ta faɗa kaɗan-kaɗan da ɗan jin kunya. Murmushi ya yi. Ban ji ba, me kika ce? Wata kunya ce ta baibaye ta. Ita kanta ta san ta yi suɓu da baka. Abin da tunda take ba taɓa ba, cewa wani namiji ya yi kyau. A tarihin rayuwanta ba taɓa kallon namiji ta gaya mata kyau ba, balle har ta kai ta ga furtawa. Tunaninta zuwanta birni ya canja ta fiye da tsammani, musamman a ɓangaren Haidar. Ba ta san me yasa ba take son sakewa da shi. Tana yawan masa murmushi mai tsada a kyauta tun lokacin da ba ta san waye shi ba. Ga faɗuwan gaba wanda take samun kanta duk lokacin da ta tuna da shi ko fiskokinsu suka yi arba. Tana jin sakewar rayuwa a duk lokacin da ta ƙilla ido ta gan shi a kusa da ita. Hasken fitilan wayansa ne ya hankaltar da ita daga kallon da take masa. Dariya ya yi mata ya kashe mata ido ɗaya. Na ga kallon ya yi yawa ne, shi yasa na ɗauke ki a hoto. Kuma gaskiya sai kin biya wannan wankan don na ga ya miki kyau tunda har kin faɗa. Ji ta yi ina ma ƙasa ya buɗe ta shige ciki. Wannan abun kunya da yawa yake. Wai me yake damunta ne haka? Sai ka ce wacce ba taɓa ganin kyakkyawan mutum ba? Saboda kyau na na musamman ne shi yasa. Ruɗewar da ya ga ta yi ne ya karantar da shi abin da yake ranta har ya samu daman amsa mata. Don samun daman kawar da wannan zance ya sa ta shiga rabon ido tana faɗin. Ko za ka sha ruwa? A'a, wucewa zan yi, gurin aiki zan je. Na zo miki da wani albishir ne kawai. Albishir? Na me? Sai kin ban goro zan faɗa miki. Dariya ta yi, sai dai kai ka bani goro. Au, ni zan baki albishir kuma in baki goro? Wannan garaɓasa har ina? A ina kika taɓa jin hanya haka? A fara a kaina. Idan kina so zan baki goro, amma fa sai kin faɗa min wani abu mai daɗi. Ban da abin da zan baka, me zan faɗa maka? Tsayawa yayi yana tunani, can ya ce, faɗa min, kin yi mafarki na? Sakin baki ta yi, sai kuma ta ɗan dame fiska. Ni kan me zai sa na yi mafarkinka? Risinawa yayi daidai tsawonta ya raɗa mata, saboda ina ranki. Gwalo ido ta yi, waye ce maka haka? Don me zaka shiga cikin raina? Ni kan baka cikin raina. Karfa baki ya mazuciya ƙarya don ina kallon zahiri. Tsayawa ta yi tana kallon sa. Ita dai yau ta kasa gane kansa. Ya sake mata da yawa fiye da kullum. Ko da yake ita ma a ɓangarenta hakan take. Ganin yadda yake murmushi ya sa ta kira shi ba da fiskan wasa ba. Lamido, faɗa min albishir ɗin. Kar ki sake ce min Lamido, ba na so. Ki kira ni da Haidar ɗina. Amma ai haka na ga wasu suna kiran ka. Salim ne sai Hajiyata. Hajiyata ba ta son faɗin sunana, shi yasa take kirana da haka. Salim kuma dan ya ga bana so ne. Murmushi ta yi tana wasa da yatsun hannunta. To faɗa min, kin yi mafarkin nawa? Hmm? Wai ni kam me zai sa ni mafarkin ka ne? To idan baki nawa ba, nawa kika yi? Wanda na saba yi na likita. Likita? Wani likita kuma? Me yasa zaki mafarkin likita bayan ga Haidar? Dariya ta yi, ni ma ban sani ba. Kawai dai nakan yi mafarkinsa lokaci zuwa lokaci. To faɗa min albishir ɗin mana. Makaranta ne na sama miki, kina so? Wani tsalle ta yi wanda bata san ta yi ba, ta gwalo ido waje. Da gaske? Tsayawa yi yana kallonta na kusan daƙiƙa 20, sannan ya ɗaga mata kai. Na taɓa miki ƙarya ne? Amma fa ba ƙasar nan ba ne ba, ƙasan waje ne. Ina so, ko ma ina ne ina so. Kina iya karatu a ƙasan Turawa? Inda babu uwa, babu kowa, ba wanda kika sani? Shiru ta yi kamar mai nazari kamun ta ce, amma ai da kai za mu je ko? Tuntsirewa ya yi da dariya har kiɗin motarsa suka faɗi. A'a, ni kam ai na gama karatuna, za dai ki je ke kaɗai ɗinki. Za ki haɗu da Hausawa 'yan wata ƙasa kala-kala.
Na dai miki alƙawarin zan raka ki har cikin makarantar. A'a, gaskiya sai na yi shawara. Dariya ya yi, dama ya san hakan zai faru, ya ja hancinta. To shi kenan, a yi mai kyau. Da ƙarfi ta buge masa hannu, sai kawai ya yi dariya ya sa kai ya fice. Patch ɗin Momi ya shiga, yana shiga ya yi sa'a tana falo ita da Maryam. Bayan sun gaisa ne ya ɗauko mata zancen karatun Khadija. Sun samu awa ɗaya suna tattauna magana, kafin daga bisani ya musu sallama ya fice. Fitarsa da 'yan mintuna kaɗan, John ya shigo cikin falon yana tambayan abin da ya kawo Haidar wurinta. Dan ya ga shigowansa, ya kuma lokacin da ya fita, kuma ya ga lokacin da aka kira Inna ta shigo cikin falon, ya san akwai abin da ake tattaunawa. Maganar makaranta ce muka yi, wai ya nema wa Khadija ne makaranta a Las Vegas, shine yake so mu lallaɓa ta ta amince. Abin da Momi ta faɗa masa kenan, shi kuma ya ja tsaki ya taɓe baki. Ina ruwan shi da kai yarinyar mutane wata ƙasa, idan ya lalata mata tarbiyyar ta fa. Maryam ta ce, amma ai karatu yana da amfani. Ban ce ba shi da amfani ba, amma akan meye zai fitar da ita har waje? Ƙanwar uwarsa ce ko ta ubansa? Wani dogon tsaki ya ja, ya juya, ya fice. To ƙanin uban Khadijatu, na ce sannu ƙanin baffa, eh an gaishe ka kawun jodo, kai sai ka hana ta fita, eh sai ta yi ta zama a cikin gidan kana kallon ta. Masu sauraro duka-duka a nan zan dakata, sai dai mu tara a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya a tsakankanin Haidar da Elephant akan batun makarantar Khadijatu. Shin, ya abin zai kasance? Za ta tafi karatun? Idan ta tafi, me da me zai faru bayan ta tafi karatun? Ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.